Mutum bakwai da suka yi rawar gani wajen samun 'yancin Najeriya. BBC ta yi bincike daga wurare daban-daban dangane da mutanen da suka fi taka rawa wajen fafutukar nemawa Najeriya 'yanci. Mun kuma samu mutum bakwai da suka yi fice waɗanda za mu bayyana taƙaitaccen tarihinsu da rawar da suka taka. Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. An haifi Sir Ahmadu Bello a garin Rabah na jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Sardauna na ɗaya daga cikin jagororin Najeriya da suka yi fice a duniya. Ahmadu Bello ya riƙe sarautar Sardaunan Sokoto, kuma ya jagoranci jam'iyyar Northern People's Congress (NPC), inda ya mamaye harkar siyasar ƙasar a Jamhuriya ta ɗaya. Sir Ahmadu Bello ya yi fafutuka wajen nemawa Najeriya 'yanci, inda bayan dawowarsa daga wani balaguro da ya yi zuwa Birtaniya, aka naɗa shi a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar lardin Sokoto. Hoton Sardauna ne a kan kuɗin Najeriya na Naira 200. Wasu daga cikin abubuwan da ake tunawa da Sardauna sun haɗa da Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria, wanda aka sanya mata sunansa, da kuma rawar da ya taka wajen ci gaban arewacin ƙasar. Chief Anthony Enahoro. Chief Anthony Eromosele Enahoro na ɗaya daga cikin fitattun 'yan gwagwarmayar ƙin jinin mulkin mallaka kuma mai rajin kafa dimokuraɗiyya. Mr. Enahoro ya zama editan jaridar Southern Nigeria Defender ta Nnamdi Azikiwe, inda ya zamo editan jarida mafi ƙarancin shekaru a Najeriya. Enahoro mutum ne na farko da ya fara miƙa buƙatar neman 'yancin kan Najeriya a 1953, hakan ne ya sanya aka yi masa laƙabi da "Uban Najeriya". Chief Enahoro masani ne kuma ya yi fafutuka kan Najeriya har lokacin da ya mutu a shekarar 2010. Herbert Macaulay. Sunansa Olayinka Herbert Samuel Heelas Badmus, ya kasance ɗan kishin ƙasa, ɗan siyasa, injiniya, mai ilimin tsara gine-gine, kuma ɗan jarida ne kuma mawaƙi. 'Yan Najeriya da dama na bayyana shi daga jagoran masu kishin ƙasar. Mr. Macaulay ya yi suna wajen hamayya da mulkin Turawan mulkin mallaka. A shekarar 1919 ya tsaya wa masu sarauta a London waɗanda aka ƙwacewa gonaki, inda ya tilastawa gwamnatin Turawan mallaka da ta biya sarakan diyya. Hakan ne ya fusata Majalisar Birtaniya ta British Council, inda har ta kai ga ta ɗaure shi sau biyu. Macaulay ya shahara inda a ranar 24 ga watan Yuni shekara ta 2023 ya kafa jam'iyyar siyasa ta farko a Najerita ta Nigerian National Democratic Party (NNDP). Herbert Macaulay ya mutu a shekarar 1946, amma hotonsa ne a tsohuwar Naira 1. Chief Obafemi Awolowo. Chief Obafemi Jeremiah Oyeniyi Awolowo ɗan kishin ƙasa ne kuma dattijo wanda ya taka muhimmiyar rawa a gwagwarmayar neman 'yancin kan Najeriya. Shi ne Firimiyan yankin kudu maso yammacin Najeriya na farko, sannan ya yi kwamishinan kuɗi a gwamnatin tarayya. Chief Obafemi ya zama mataimakin shugaban ƙasa na majalisar zartarwa a lokacin yaƙin basasa. Awolowo ya jagoranci masu hamayya na jam'iyyar Action Group a majalisar dokokin tarayya. Duk da cewa bai ci takarar shugabancin Najeriya a jamhuriya ta biyu ba, Chief Awolowo ya kasance ɗan takara na biyu mai yawan ƙuri'a bayan Shehu Shagari. Hoton Awolowo ne a jikin Naira 100. Funmilayo Ransome. Funmilayo Ransome Kuti ta kasance mace ɗaya tilo a jerin sunayen 'yan gwagwarmayar neman 'yancin kan Najeriya. Funmilayo ta kasance malamar makaranta, 'yar siyasa mai fafutukar kare 'yancin mata sannan kuma mai riƙe da sarautar gargajiya. Ita ce mahaifiya ga shahararren mawaƙin nan na Najeriya Femi Kuti. Funmilayo ce mace ta farko da ta fara tuƙa mota a Najeriya. An zaɓe ta a majalisar sarakunan gargajiya, inda ta kasance wata wakiliya ta al'ummar Yarabawa. Fafutukar da ta yi ta janyo wa 'ya'yanta baƙin jini musamman lokacin gwamnatocin soji.
Nnamdi Azikiwe. Chief Benjamin Nnamdi Azikiwe ne jagoran 'yan gwagwarmayar masu kishin ƙasa na zamani. Nnamdi, wanda ake yi wa laƙabi da "Mai Kishin Ƙasa", ya riƙe editan jaridar Africa Morning Post. Shi ne mutum farko da ɗan Najeriya da sunansa ya shiga Majalisar Tuntuɓa ta Amurka. Bayan ayyana Najeriya a matsayin jamhuriya, Dr. Nnamdi Azikiwe ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya haɗa kan ƙasar. Dr. Zik ya zamo shugaban ƙasar Najeriya na farko. Tafawa Ɓalewa. Alhaji Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa ne Firayim Ministan Najeriya na farko nayam da ƙasar ta samu 'yancin kai a shekarar 2060. An zaɓi Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa a matsayin ɗan majalisar dokokin lardin Arewa a shekarar 1046, sannan ya je majalisar dokoki ta tarayya a shekarar 1047. Tafawa Ɓalewa ya zamo ɗan majalisa mai rajin kare arewacin Najeriya. Alhaji Abubakar Tafawa Ɓalewa tare da Sardaunan Sokoto sun kafa jam'iyyar Northern People's Congress (NPC).